Bismillahirrahmanirrahim. Kalbi. Babi na 45. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda muka ce muku. Kallanta Falak ta yi murmushi tana ce mata, "Ba na son ganin kowa yana raɓar ki idan ba dadina ba. Haushi nake ji sosai." Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Ke ma kuma kin daina son dadina? Kallon mamaki Jannat ya mata ta ce mata, "Hai Falak, me yake faɗa? Shi yasa kika saka kanki a damuwa kwana biyu? I don't like seeing you like this, my baby." Bata fuska Falak tai tana ce mata, "Me yasa yanzu kika daina son dadina?" Shiru Jannat tai saboda zancen ya fara zama serious. Cause ta ɗauka ma shirman Falak ɗin ne. Amma ganin yadda har idanuwan da suka ciko da hawaye ya sa ta kalle ta tana ƙoƙarin magana, Falak ɗin ta katse ta da cewa, "Kin daina son dadina da gaske amma Zar kike so?" Janyo ta jikinta Falak tai tana girgiza mata kai a hankali, ta kasa cewa komai. Hawaye na gangaro mata za ta goge, ta hango Amar yana shigowa falon tare da Mimi da Mahir. Nan ta sake tsiyaye wasu hawayen na gudu, ta ce sai Jannat ta faɗa mata me yasa ta daina son dadinta. Rasa yadda za ta yi Jannat ɗin ta kalli Falak ɗin da ke hawaye sosai, ta buɗe baki. Cikin sanyi da nutsuwa ta ce mata, "Har yanzu shine a zuciyana, duk da na yi ƙoƙarin hakan na yakice sa, amma na kasa. I endure and tolerating anything. Saboda na kasa cire abin da yake zuciyana. So please, kar ki saka abubuwa su yi min nauyi da wannan tambayar naki, please Falak." Ammar da ya mutuwar sojoji daga inda yake Mimi ta kalla za ta yi magana, Mahir ya juya ya bar gurin. Nan take yana sauke numfashi mai zafi. Mimi kuwa Falak ta kalla wadda ta rungume Jannat ɗin cike da farin ciki tana cewa, "Na yi miki alƙawarin bestie na zai so ki fiye da hakan insha Allahu. Mu shirya mu fita to." Ammar juyawa ya da sauri ya bar falon baya gani sosai. Duk da kansa ya kasa fahimtar asalin abin da Jannat ke nufi da kalamanta. Dan Hausa ga baki ɗaya ji ya ta ɓace masa. Mimi ce ta yi ƙarfin halin tsayawa ta saki fuskar ta ta ɗan shiga firan nasu kafin suka je suka yi shirin fita. Da yaba suka fita da shi su huɗu zuwa salon ɗin. Janna ɗin da Falak sai Anni da Firdausu wacce take riƙe da jakar Falak. VIP card ne da su a tsadaddan falon, don haka suna isa suka wuce sama ana musu barka da zuwa. Gurin tsit a tsare kamar ba a Najeriya ba. Da yake daga Falak ɗin har Firdausu ma da take matsayin mai aiki har inda ya fi nan ɗin suna zuwa ƙasashe. Don haka ba su wani damu ba. Gyaran kai da ƙafa da fata da duk sauran gyara hankali kwance aka yi musu. A nan suka yi lunch na lafiyayyen tsadaddan abinci saboda akwai komai a cikin gurin. Komai kake so za ka yi oda ne a kawo maka. Farin ciki Falak take cikinsa sosai, su ma kusan duka a cikin farin ciki da walwala suka wuni a gurin. Daga can wani mall suka biya suka siyi wasu abubuwan har da sababbin kayan bacci suka siya. Wanda Janna da Falak ma kala ɗaya suka ɗauka. Siyayyar masu abin duniya suka yi babu yawa sai kuɗi sosai. Haka ma wani abin kamar bai da amfanin siya. Sai yamma sosai suka dawo gida, a lokacin ana ƙoƙarin shiga sallar magariba. Wanka suka yi tare da sallah kana suka fito. Janna na gaba sanye da doguwar riga mara nauyi da take rawa a jikinta ta ɗan lafi. Kanta ba ɗan kwali tana duba chat a wayarta, yunwa take ji shine ta fito falo. Mimi zaune Salim na nuna mata wani saƙo a wayarsa. Ammar na kan one seater yana duba abu a iPhone ɗinsa. Kamar ma meeting yake saboda yadda ya nutsu ya mai da hankalinsa sosai. Anni ce ta fito ita ma tana waya, hannunta riƙe da robar ruwan da ta sha ta rage, ta zauna gefen Mimi. Falak ce a bayan Jannat ɗin tana duba wayarta da ta bari a gida. Missed call ɗin Uncle Sidi ta gani da nambarsa ta Najeriya. Da sauri ta sake dubawa, farin ciki na mamaye ta. Kafin ta yi magana ƙamshin da ya shiga hancinta ne ya saka ta kallon ƙofa da sauri tana cewa, "Best Daddy." Dad ne a gaba da Mahir suka shigo falon. Sai gashi ya shigo a nutse. Kwarjininsa da aura ɗinsa na cika falon tare da ƙamshinsa mai tsananin sanyi da aji. Sanye yake cikin Black Alexandra MC Queen, ya ƙara wani irin haske da fresh. Cikin tsananin farin cikin da bata san iyakarsa ba Falak ta kansa da saurin gaske tana ambatar sunansa.
Duk bata ƙaraso ba ya ware mata hannayensa ta faɗa da ƙarfi ta rungume sa. Cike da ƙaunata da yake mamaye zuciyarsa mai sanyi ya zagaye ta da hannuwansa duka biyu yana cewa, "Hi, my angel." Murmushin ƙarfin hali kowa yake suna bayyanar da farin cikin ganin nasa. Banda Jannat da ta kasa motsawa daga inda take. Ammar kuwa ko ɗagowa bai yi ba ya ci gaba da abin da yake yana jin nauyi na danne ƙirjinsa. Sakinsa tai tana cewa, "Daddy, ka da kuma baka faɗa mana ba?" Sake rungume su dai tana jin kamar za ta fashe da kukan farin ciki. Sakinsa tai da sauri ta juya gurin Jannat ɗin ta kamo hannun da ta janyo ta da ƙarfi ta tura ta gabansa. Babu tsammani ta haɗe ƙirjinsu tana rungume Jannat ɗin ta baya. Nan suka faɗa kansu dukansu ƙirjinta na ƙara samannuwa da nashi. Ba tare da zatonsu ba su dukansu. Don haka saura kaɗan numfashin Janna ya bar jikinta. Har bata san lokacin da ta ƙanƙame gefen rigarsa ba a tunaninta rigar ta ce. Nan take ta rumtsa idanuwanta da ƙarfi saboda fargaba. A lokacin ne Ammar ya ji baki ɗaya ya rikice baya gane komai na abin da yake yi. Ya ɗago idanuwansa da suka yi jajir ya sauke su akan Aziz ɗin wanda ko inda yake bai kalla ba. Ya saka hannu ya zara Jannat ɗin daga jikinsa. Falak saurin ture hannunsa tai tana cewa, "Daddy, Daddy, ni da Maijan mun yi missing ɗinka. Ka daina ture mu." Sake ƙanƙame su dukansu tai tana sake jin farin cikin tana yawa ta ce masa, "We love you, Daddy." Sai da yake bayansa fuskokin Zadins ɗin ya kalla ɗaya bayan ɗaya ya ga yaƙe kawai suke yi. Babu alamar har zuciyarsu farin cikin yake. Abdulaziz kuwa hannuwansa ya saka duka biyun ya zagayo su jikinsa da kyau yana sauke idanuwansa akan Ammar da yake jiƙewa da zufa. Ita kuwa ɗagowa ta ta kalle sa cikin fargaba da bugawar zuciya. Jin irin rungumar da ya musu. Shi ma ita ya dawo da kallonsa a kanta. Cikin tsananin bugawar da tasa zuciyar ta yi. Saboda jin tsananin bugawar zuciyar da take ƙirjinsa a nasa ƙirjin yana sauka. Jiya zafi da sanyi masu tsananin ƙarfi suna rufe sa lokaci ɗaya idanuwansa suka kasa ɗaukewa daga kanta. A karon farko yana jin bugawar zuciyar Ummita a ƙirjinsa. Janye ta da sauri daga jikinsa yana hana kowa ganin idanuwansa ya kalli Jannat ɗin da ita ma da sauri ta ja baya. Nan take ta koma gefen daddy ɗinta ta riƙe hannunsa zuciya tana bugawa sosai. Sannan ta kasa ɗagowa ta kalle sa. Salim ne ya saurin tasowa yana masa barka da dawowa. Sai a lokacin ya ɗago ya kalle sa yana amsawa a natse. Kafin ya gaisa da Anni ya kalli Mimi suka gaisa a gajarce saboda babu sabo a tsakaninsu. Ammar da yake ƙoƙarin hana yanayinsa bayyana a gaban Abdulaziz ɗin. Miƙewa yayi yana ƙoƙarin baran falon ba tare da kowa ya lura da shi ba sai Limba ɗin. Dad ma daman sun gaisa tare suka yi magariba ya ce su ƙarasa falonsa. Wucewa suka yi har lokacin Falak na riƙe da hannunsa bakinta ya ƙi rufuwa. Janna ma tana riƙe da nata hannun daɗin. Ko zama ba su ba Anni ta shigo ta ce an gama shirya dining suka juya zuwa dining ɗin. Duk da babu abin da zai ci. Amma saboda daddy ɗin da ya sake cewa ya je ɗin da Falak da ta takura a kansa yana gurin za ta ci suka nufi dining ɗin. Mahir ne ya ja masa kujera ya zauna cikin basa ‘yar girmamawa a matsayin baƙonsu kuma surukinsu. Zama Falak ta yi kusa da dadinta. Janna kuma na gefenta shi kuma Ammar yana gefen Jannat ɗin. Firdaus ce serving nasu abincin baki ɗayansu. Saboda kwana 2 ta shiga cikin masu aikin gidan. Kuma sosai suke jin daɗin komai nata akan nasu masu aikin da ake biyan su da tsada. Janna ta kasa sakewa ta ci abinci. Ammar ne ya kalle ta yana ɗaukar seven spoon zai zuba mata cikin soup akan abincinta da ya san tana so. Maganar Aziz Limba ce ta ratsa shirin gurin a nutse hankali kwance na cewa, "In the next 40 minutes zan tafi tare da Falak Aziz da." Kallon Ammar ya yi kafin ya kalli Jannat da bata ɗago ba ya ce, "Da matar da aka bani." Seven spoon ɗin hannun Ammar kuɓucewa ya daga hannunsa ya faɗa cikin soup ɗin. Nan take soup ɗin ta yi tsallen da ya saka ya saurin ɗora hannunsa a kan Falak wadda ke gurin. Daidai tare hannun Jannat ɗin hannunsa ya sauka nata a ƙasa nasa a sama. Mahir da Daddy kuwa a tare suka sarƙe da abincin da suke ji suna ɗagowa suna kallonsa. Anni ce ta yi saurin bawa Mahir ruwa.
Mimi ma Dad ɗin ta bawa hannunta na ɗan rawa tana ƙoƙarin ɓoye nata tashin hankalin. Janna ma a hankali ta ɗago ta kalle sa, idanuwan tana cikowa da hawaye. Shi kuwa kamar ba shi ne ya maganar ba, ya kalli Falak da wani irin farin ciki ya sake cika ta. Ta riƙe hannunsa da na Jannat tana cewa, "Thank you, best daddy." Dad ne bayan ya gama tari ya kalle sa yana ɓoye damuwarsa ya ce masa, "Abdulaziz, da sauri haka babu shirin komai? Ko za ka bari zuwa nan da kwana 2 ta ɗan shirya a natse?" Zubawa Dad ɗin idanuwansa ya bai da niyyar ba su amsa, sai dai Ammar ya kasa haƙuri ya ce masa, "Daman ai hakan ya kamata, a bari komai ya tafi a natse." Ba tare da Aziz ya kalle sa ba ya kalli Daddy ya ce masa, "Idan tana buƙatar ƙarin kwana 2 zan ƙara mata sati ɗaya. Amma Dr. Ammar Zar ne zai kai ta da kansa. Idan ya yarda zai kai ta har cikin lambas, to shikenan ta ƙara sati ɗaya." Kallon Ammar kowa yayi ana jiran amsarsa. Shi kuwa Aziz ɗin ya zuba wa ido, zuciyarsa kamar za ta fashe da tsananin baƙin cikin jin shi ne yake so ya kai Jannat da kansa gidan wani. Dad ne ya ɗauke kallonsa daga Ammar ɗin yana cewa, "To ai wannan ba damuwa ba ne tunda daman ƙanwarsa ce. Yana da haƙƙin kai ta gidan mijinta, don haka babu damuwa, hakan ya yi." Abincin da yake bakin Jannat ɗin ne ya wuce mata da ƙarfi. Nan take ta ɗauki ruwa ta sha a hankali ya wuce. Ammar ma jiya abincin da yake bakinsa ya koma masa kamar maɗaci, ya haɗiye da ƙyar tare da shan ruwa. Ammi kuwa cikin farin ciki take. Don haka ita da Salim ne kaɗai da Falak suka ci abincinsu hankali kwance akan dining ɗin. Falak na gamawa ya tashi tare da ita suka bar dining ɗin, don shi ma kaɗan ya ci ya bar musu kayansu. A falon Dad suka zauna shi da Dad ɗin da Daddy Mahmud da Mahir suka fara firar business ɗinsu da wasu abubuwa. Ita kuma Falak tana ɗaki, Janna da Fido suna haɗa kayanta. Dan dadinta za ta biyo kam sai gida, ba ta jin za ta iya bacci bayan ta san dadinta yana ƙasar. Ƙarfe 9 suka fito tana riƙe da hannun Jannat ɗin tana jin kewarta tun bata tafi ba. Har mota suka raka ta tana kallon uncle ɗinta da ta yi missing ɗin shi, shi ma cikin tsananin farin ciki. A motar tasa shi da ita ne a baya, sai Said yana tuƙi, Firdausu na gaba, a haka suka bar Zadins zuwa gida. Suna zuwa gida masu aiki suka yi mata barka da dawowa. Firdausu ma ji ta samu sukuni ta dawo gida. Falo suka wuce ita da shi, Firdausu kuma ta wuce da kayanta ta kai mata ɗaki. Firar zamanta a Zadins ɗin take basa da yanda kullum suke waya da mama da yanda Jan ɗin take tsananin santa. Saurarenta kawai yake yana kallonta. Saboda ba ta so tana basa labari yana ƙin bata hankalinsa. Shi yasa idan tana basa labari ko da wanda baya so ne sai ya bata hankalinsa ya saurara. Sai ta yi surutun da ta gaji ta fara bacci, ta tafi ɗaki ta yi shirin bacci ta kwanta. Shi ma shirin baccin ya yi bayan ya gama waya da mama akan dawowar ta gobe tukunna ya kwanta shi ma. Washe gari suna gama breakfast ya kiran Janna ta faɗa mata saura kwana 6 da tawo gidansu baki ɗaya. Sai maso sai mama suka iso ita da Baba Alhassan. Wanda yake nan shi ma yanzu saboda matarsa ɗaya ta rasu tun shekara 5. Da haka bai da wata mata yanzu, haka ma yaransu kowacce tana gidan aurenta. Dama kuma Saidu ne kawai namiji a cikinsu. Murna sosai su Falak suka yi da Firdausi. Daga nan kuma aka yi ta bawa mama labari ita ma tare da faɗa mata saura kwana 6 Janna ta taho. Jin haka mama ta yi magana da Aziz ɗin akan inda Jannat za ta zauna. Nan take ya ce mata za ta zauna a ɗakin da yake kusa da na Falak, sai zuwa gaba za a ware mata ɓangarenta idan za a yi gyara. Hakan bai wa mama ba, amma saboda yadda ya faɗi dalilinsa sai ta yarda da hakan. Nan ta sa aka cire komai na ɗakin, duk da dai sababbi ne masu tsananin tsada, aka saka mata wasu kayan. Lafiyayyen lefen da aka kashe wa kuɗin gaske da mama ta haɗa da manyan kuɗaɗe. Haka zalika da sarƙoƙin gwal da English gold ɗin da ya kwashe kuɗaɗe masu yawan gaske. Mama ta saka su Anti Maryam da iyalan gidan Alhaji Ahmad suka kai Zadins. Wanda ya ba wa Zadins mamaki sosai. Saboda ba su ɗauka Aziz ɗin zai iya kashe waɗannan maƙudan miliyoyin kuɗaɗen akan auren da suke tunanin baya so. Ba tare da sun san shi kanshi bai san ma da laifin ba. Jikin Mimi da Janna ya sanyi sosai saboda saura kwana 3 tafiyar tata.
Dad duk yanda ya so magana da Aziz ɗin ya ƙi bari su gansa. Sun ƙi maganar dukiyar aurenta da za su ba da a zuba mata a gidan, saboda ba sa son auren ya zama cikakken aure. Da haka sai suka yi shiru su ma da wannan ɓangaren. Anishi ta dake da shirye-shirye sosai tana rage wa Jannat ɗin damuwar da ta shiga. Ana gobe tarewar ne saƙonsa ya shigo.
Masu fama da matsalar timbi, ina matan da timbi ya ɓoye musu shape ɗinsu yake hana su kwalliya, musamman matan auren da ba sa iya wa mazajensu kwalliya na mai gida welcome ko kuma mai gida bye bye. To muna da ingantaccen maganin zazzage timbi kuma na gargajiya. Shi wannan ba zazzage timbi yake ba, narkar da shi yake gaba ɗaya ki dawo caras. Sannan muna da na rage ƙiba da timbi, shi ma daban yake. Akwai masu buƙatar rage timbi kawai, akwai kuma wanda timbi da ƙiba suke buƙata. To duka muna da shi. Maganinmu na rage timbi na gargajiya ne ba na bature ba. Akwai magunguna iri daban-daban. A Mirabi Herbs muna da maganin gyaran nono, muna da maganin ƙara hips, muna da maganin ƙara ƙiba, sannan akwai magungunan matsi da na ni'ima sadidan wanda an gwada kuma an dace. Akwai mallakoki iri daban-daban. Sannan a ɓangare guda muna da magungunan maza na ƙara ƙarfin maza, rashin kuzari, na sanyi na maza, yajin maza, duka muna da su. Ga masu buƙatar magungunanmu za su iya tuntuɓar mu a lambobin wayarmu kamar haka: 08163923333, wato 081 63 92 33 33, ko kuma 090 31 81 06 24, shi ne 09031810624, ko kuma 08142800199, wato 081 42 80 0199.